Labaran da yake zuwa mana a yanzu haka, kowane lungu da kowane saƙo da kowane jeji da kuma kowane dutsuna, Jamhuriyar Musulunci tana nan tana raba sojojinta da kuma kayayyakin fada da kuma abubuwan kariyar sararin samaniya, tana jibge su da inda ma da ba a san da shi ba, ko kuma inda ma da ba a yi tunanin za a kai shi ba, da lungu da saƙo da tudu da gangare da kowane ɓangare da kuma bakin bododi, na ƙoƙarin inda take kafe wato air defense, air defense, air kariya, da kuma manya-manyan abubuwan fashewa ko kuma missile missile, da kuma manya-manyan motoci na haran jiragen sama lungu da sako a cikin Jamhuriyar Musulunci ta ko ta ina, da kuma raba manya-manyan sojoji da kuma raba dubunnan sojoji na kowane lungu da kowane ɓangare wajen kare Jamhuriyar Musulunci a ƙoƙarin shirin da take na ƙoƙarin kare kanta kafin kuma ta fara mai da martani. Ba iya wannan abubuwan kariyan kaɗai ko kuma zuba sojojin da yake ɗauke wa mutane hankali ba, irin yadda kuma take zuba manya-manyan missile, take canja manya-manyan makamai, take canja manya-manyan air defense, air defense, take canja manya-manyan kayakin faɗa wanda ta yi faɗa da su a kwana 40 da suka wuce gaba ɗaya, tana sabon canji, kuma tana fito da wasu kala, wasu ma babu fenti a jikinsu kuma babu suna a jikinsu, fari fet suke, amma ba a san meye aikinsu ba kuma ba a san me za su aikata ba. Wannan abin kaɗai a yanzu shi kaɗai yake trending, kuma shi kaɗai ne yake rikitar da duniya ta ko ta ina, da kuma irin yadda suke samun ƙarin ƙarfi na manya-manyan ƙasashe kamar irin su China da Korea ta da North Korea da kuma kanta Rasha, wanda suke ta ba su gudunmawa na abubuwa da yawa, wanda ba a fara faɗan ba, amma yanayin yadda Jamhuriyar Musulunci take ɗaukan salo, take ɗaukan caji, take ɗaukan kariya, take ɗaukan abin da mahimmanci, ana tunanin fa abin fa da ba a yi komai ba, da wasan yara aka yi, yanzu ne za a yi abin fiye da yadda kuke tunani. Saboda haka ci gaba da addu'a jama'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
In zaɓe ta hudun shi na komawa, ban jefa ƙuri'a. Saboda in ni jefa ma ƙuri'a ni shiga layi kai min ba daidai ba, to duk inda haka sai na ci kwalaka. To da akai ga haka dan gara ka hau ba da ƙuri'a ta ba, duk abin da kai iyaka ta ɗumin ga da kun kaje ina yi, ban ƙara da gare ran jefa ƙuri'a. Kowa ya diba ruwa in kana gani na ruwa, ruwa kowa ba da zuwa, ban jefa kowa ƙuri'a. Kun ji? Don haka mu iyakanmu mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya, dariyar ku ta zama kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Mu iyakanmu mu haɗa muku. In kun ga dama ku yi tsohuwar tafiya, in kun ga dama ku yi sabuwar tafiya, amma dai ba tafiya ya kamata ku yi la'akari da shi ba, 'yan takara ya kamata ku yi la'akari da shi. Duk inda mutumin kirki yake mai 'yan dama dama, da yake nace babu na kirki cikin 'yan siyasa, to duk inda mai 'yan dama dama yake, da Allah ya gafarta ma baban Mallam Abubakar Gumi, yace da baki kirin ga da baki baki. To duk 'yan siyasa ku ji ta ga baki na babbaku ne duka. In akwai wanda ya kahi suwa ya hidda wani can ciwo lalura ta ni gare ni duk baki baki suke, amma kuma akwai waɗanda an baki kirin, akwai waɗanda an baki baki, akwai masu 'yan dama dama. To ku kalli masu 'yan dama dama ko cikin wani fati suke, ku zaƙulo ku jiwa musu ƙuri'a, sai abin ya zo muku da 'yan dama dama ku da ka biyar su. Amma in kun ka ce tafiya za ku
Wato jama'a, an koma ruwa fa. A labaran da yake zuwa mana a yanzu yanzu na ana fafata kazamin fada tsakanin sojojin Jamhuriyar Musulunci da kuma sojojin American, amma ba ta sama ba ko ta ƙasa, a bakin ruwan Hormuz ko kuma in ce a bakin ruwan India, a inda sojojin Jamhuriyar Musulunci suka yi wa jiragen ƙasar American gargaɗi, wasu suka koma, wasu kuma suka yi taurin kai, suka yi ƙoƙarin keta iya adadin da Jamhuriyar Musulunci ta keta musu akan cewa kan shigo wannan ɓangaren. To daga shigowa suke da wahala aka fara fafata wuta, inda sojojin Jamhuriyar Musulunci suka samu nasarar lalata jiragen ƙasar American, kuma suka kora saura suka tsallake wannan shatar, inda daga baya sojojin Jamhuriyar Musulunci, wato sojojin Iran, suka je kuma suka taimaki wasu sojojin America, suka kama sama da ƙwaya 50 a daren nan. Sama da ƙwaya 50 a yanzu haka suna hannunsu, suna hannun Jamhuriyar Musulunci a cikin daren nan. Wannan abin ya faru ne a bisa yunkurin da sojojin a ƙasar Amerika ta yi na zagaye dukkan wani ɓangare mashiga mafita na Jamhuriyar Musulunci da ƙoƙarin hana ta cinikayya ko kuma ƙasashen da za su yi mai, inda suka je suka ce musu su bar wannan gurin ko kuma su kai musu hari, inda wasu jiragen suka ja da baya, wasu kuma suka yi taurin kai suka fara fito na fito da su, inda nan take Jamhuriyar Musulunci ta fara amfani da missile missile da kuma sojoji na ruwa, aka ci gaba da fafatawa, ta notar da wasu jiragen wanda ita da kanta, saboda kar wa'annan jiragen su lime a ruwa ko kuma sojojin.
Nan su mutu, ta je ta kama sojojin, zan iya cewa ta cece su kuma ta kama su. A labaran da yake zuwa mana a yanzu haka, sama da sojoji 50, ko kuma in ce sama da sojoji 50 suna hannun Jamhuriyar Musulunci da ƙoƙarin kuma ceton wasu wanda raunuka suka shafa, inda kuma suka ƙara gargaɗin American da cewa ta janye daga wannan gurin iya wannan lokacin, ko kuma dole ne ta bar jiragen ta su wuce. In kuma ba haka ba fa, duk irin ɗan yankan da take ji ko kuma take gadara da shi, to za su buga. Za mu iya cewa dai a yanzu haka an fara bugawa, saboda haka a ci gaba da addu'a.
Kuma ko yanzu ka shiga intanet ka yi bincike, a Tehran, babban birnin Iran, wane ɗakin bauta ne ya fi yawa tsakanin masallaci da ɗakunan bautar Yahudawa? A Tehran, ɗakin bautar Yahudawa shi ya fi ko'ina yawa a babban birnin Iran. Babu masallacin
Kun ga wa'annan ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ga mun fito muna magana akan malaman nan naku. Mu ba wai fa malaman ku ba wai mun tsane su ba ne dan aƙidanci ko dan wani abu, a'a, maganganu da suke cikin jahilci da rashin sani. Ka ga malamin nan fa, kana Najeriya, baka taba zuwa Iran ba, baka san hanyar Iran ba. Tsabar san zuciya da aƙidanci da wa'inda kake gaya muwa tumakai ne su, ba su san me ake kira media ba. To ga midiyan na yanzu, ka ce mu yi bincike, gashi nan mun yi bincike. Da mu da kai duka ba mu taɓa zuwa Iran ɗin ba, amma tun da ka ce mu googling, gashi mun yi googling. A Tehran gashi nan a googling sun ce Iran, birnin da kake magana, suna birnin Tehran ɗin suna da masallaci 2,700 da wani abu. Inda kake magana gurin bautan Yahudawan kuma guda 30 ne. A bayanin a ƙasa gashi sun ce gun bautan Yahudawan 30 ba ma duka suke aiki a cikin ƙasar ba. Ga su nan guda 2,700 gaba ɗaya masallatai ne. Mun gaya muku malaman nan sun mai da ku tumaki, dabbobi da ikai. Kawai malami wai sai ya zo ya zauna. Ai tun da 'yan Najeriya kuka samu matsala ku, tun da kuka ɗauka cewa duk abin da malam ya faɗa wanda ba a Ƙur'ani yake ba gaskiya ne. Tun a nan kuka rabu da hankalinku, kuka daina auna hankali da maganganun malamai, kuka daina bincike. Ku in malam ya faɗa ku ka a fito a ce ya yi ƙarya. Ƙiri-ƙiri ga ƙarya yanzu firi mutumin nan ne. Ka ce mi googling, mun yi googling. Ga ta nan, kai da kake kallon bidiyo na, an baka yadda ba, yi googling ka gani. 2,700 da wani abu duka masallatai ne. 30 ne gun bautar Yahudawa, 30 ɗin ma ba su aiki duka. Iri irin wannan abubuwan ne yasa kuka ga muna fitowa muna magana akan malaman nan. Kuma mu ba ruwanmu da aƙida. Ni wallahi ko ɗan ina ne irin wannan haukan sai mun fito mun kafe shi. Wa'annan malaman ku dinga aiki da hankali in suna faɗa muku abu, saboda su yawanci wa'insu daga cikin su dabbobi ne, ba su da ilimi akan abu. Su dai burin su ya za a yi su cusa muku a gidanci. Wawa da kai, ka fito kana ƙarya a gaban mahaukata, sun ɗauka sun yadda, wa'inda ba su da ilimin komai na duniya. Kai, mu mun buɗe ido, mun san duniya da kyau, mun san duniya da kyau. Ba ƙauyawa ba ne mu da kuke zaune Najeriya. Wa'insu daga ciki ba ku da ilimin komai, ba ku bibiyan komai. Ita kanta media ba ku san ma me media ba. Inda ake samun labarai na sahihai ba ku sani ba. Ga googling nan, kai da kake kallo na, je kai googling ka tabbatar da abin da muke faɗa. Irin abin ne yasa kuka ji muna cewa malaman ne mun fara tun tsilan uwarsu. Ni dama wannan dabban malamin tuntuna baka kwata kwata ma, ni in naga bidiyon shi ma scrolling nake, ban saurara. Allah ne yau zan saurara ma wannan shabki.
Wato jama'a, mu sha al'ummar Labana a cikin addu'a, saboda a bisa dukkan alamu ƙasar mamaya ta yi hayan sojoji, ba a san kowane iri ba, amma baƙaƙe ne. Ana kyautata zaton akwai na Uganda, kuma akwai sauran ƙasashe a ciki ma. Ana tunanin cewa akwai sojojin India da kuma manya da kuma dai sojoji da dama, inda a yanzu haka suna da suna fafatawa da dakarun Mai Nasara da kuma ƙasar mamaya a bakin boda. A yanzu haka a yunkurin da ƙasar mamaya take ƙoƙari take dai wannan yankin da dakarun Mai Nasara ake tunanin a wannan yankin suke, da inda ake ganin motocinsu da ramin kasan su yake, dakarun Mai Nasara ana ƙasar mamaya tana nan tana ƙoƙari ta ga ta ƙwace wannan gurin. Bayan har-haren take kaiwa ta sama, a yau kadai a wannan yankin ta kai har-hare sama da guda 350 na ta sama kawai, banda ta ƙasa. Ta ƙasa kuma ana nan ana ta fafatawa, inda dakarun Mai Nasara suna iya bakin ƙoƙarin su, kuma ita su ma dakarun da ƙasar mamaya tana ta ƙoƙarin yunkurawa, wanda lamarin ya fi na kullun, ya fi na kullun. Shi yasa mu ba sulhu ne ba masu ba, tunda ina ji ana cewa za a yi sulhu da ƙasar Jamhuriyar Musulunci, ba abu da tana irin dakarun Mai Nasara. Na tabbatar da cewa kansu za su dawo. To duk da dai mun san da cewa za a iya komawa a tsakanin yau da goben nan ko kuma yau cikin daren nan, amma mun tabbatar da cewa kafin a koma, ƙasar mamaya za ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen yadda za ta yi domin ta ga ta rage tasirin dakarun Mai Nasara. Abin da zai baku mamaki a yau shine ƙasar mamaya ta samu shahadantar da wannan dattijo wanda babba ne daga cikin ƙungiyar Amal. Masu.
San da cewa mutane da yawa sun san dakarun mai, sun san ƙungiyar dakarun Mai Nasara, kuma sun san, ba su san ƙungiyar Amal ba. Wato Amal su ne wasu, su ne su ma yanda dakarun Mai Nasara suke da ƙarfi. Ba zan iya faɗan sunan ba, za a iya rufe min account ina in na faɗi sunan su. Dakarun Mai Nasara, kun gane? To kungiyoyi ne guda biyu, akwai na dakarun Mai Nasara, akwai kuma dakarun Amal. Wato Amal su ne suka haɗu domin kare yankinsu da ƙasarsu da kuma irin mamayar da ƙasar mamaya take so ta yi musu a wannan yanki nasu, a wannan ƙasar tasu, inda suka gane gwamnatinsu ba komai bace, da ita da su ɗin duk ɗaya ne, wanda inda sun bai wa gwamnatinsu da yanzu haka yanda aka mai da Gaza haka za a zo a mai da Labana. To wajen jajircewa da suka yi wa'annan ƙungiyoyin guda biyu, wai su wane ne dakarun Mai Nasara kuma su waye ne ƙungiyar Amal? Wato kungiyoyi ne guda biyu, za a iya cewa da na Izala da kuma na Shi'a. Ƙungiyar Amal ita ce ƙungiyar Izala, wanda suka haɗu da ƙarfinsu da matasansu. Wato wannan dattijon yana ɗaya daga cikin ƙungiya babba babba daga cikin ƙungiya ta Izala, wanda suka haɗu da dakarun Mai Nasara domin kare ƙasarsu. A yau ɗin nan ya yi shahada, wanda a labarin shi, a tarihin shi da aka bada, tsoho ne wanda ya tashi a gwagwarmaya, ya haifi ya a gwagwarmaya, yana da jikoki a gwagwarmaya. Wato duk wani zuri'a tashi ta kasance a wannan gwagwarmayar ne da ƙoƙarin kare addinin su da kuma kare ƙasar su. To a yanzu haka tsakanin jiya da yau kaɗai, ƙasar mamaya ta yo hayan sojoji, baƙaƙe ne, Indiyawa ne, jajaye ne, suna nan dubunnai, sai kashe su ake, sai ƙara shigowa suke. Muna buƙatar cewa 'yan uwa musulmi su dage da addu'a saboda irin gumurzu da fafatawa da ake yi na ƙoƙarin dai ko da za a koma faɗa, ya zamto dai ƙasar mamaya ta rage wa dakarun Mai Nasara da kuma dakarun Amal ƙarfi. Saboda haka a yanzu haka ana nan ana wata ƙazamar fafatawa, suna buƙatar addu'a, suna buƙatar addu'a. Dakarun Amal da dakarun Mai Nasara sun haɗe kansu wajen kare ƙasarsu. Ƙungiyar Izala, a dakarun 'yan Izala da kuma su wa'annan dakarun Mai Nasara ɗin suna nan sun haɗe kansu, wanda yanda su suke da ƙarfi su ma haka suke da ƙarfi. Ba maganar bambanci, ba maganar aƙidanci, ba maganar kaza. An haɗu domin tunkarar maki, wanda duk wani al'umma musulmi haka ake buƙata. Saboda haka a ci gaba da addu'a, a yi musu addu'a. Insha Allah muna tunanin cewa a yau ɗin nan ko cikin daren nan ko kuma goben nan komai zai iya komawa sabo. A ci gaba da gashi wajen ɗauke musu hankali da yunkurin yadda za a hana su tasiri. Ubangiji Allah.
Babu tsinanne dan akuya mai bin uwarsa ta baya kamar wannan yaro Ali Suwaga. Na daɗe ban ga annamimi ɗan ƴan iska wanda baya faɗan alkhairi a rayuwarsa kamar wannan yaro Ali Suwaga. Wallahi duk irin abubuwan da kake furtawa akan Najeriya, in Allah ya yarda, duk inda kake a duniya, wallahi sai wannan rashin imanin da kake kira wa shugabanni, sai wannan rashin adalcin da kake kira wa shugabanni, sai masifar da kake kira wa talakawa, wallahi ta same ka. Ya kira Bello Matawalle da ɗan ta'adda ba ɗaya ba ba biyu ba. Ya kira Malam Nuhu Ribadu da ɗan ta'adda ba ɗaya ba ba biyu ba.
Kai, Najeriya kenan, ko in ce Arewa, dan Arewa ne kaɗai zaka ga irin wannan tumasancin. Wallahi ba zagi da ashariya da na ji a cikin wannan bidiyon ba yasa zan yi magana, don wannan ba abun kwarewa bane. Wannan yaro ƙarami da bai taɓa ma zuwa makaranta ba zai iya yi wallahi. So ba wani abun burgewa bane ba, sai ga wanda yake bai da abun faɗa. A'a, ni abin da yafi ba ta mun rai, wai kaga matashi dan Arewa wai ya fito yana kare waɗannan mutanen, azzaluman mutane, azzaluman mutane. Har kuna magana wai an ɗauko kwangila, wai sannan aka ba mutum, sannan ne zai fito ya ga abin da zai yi magana akan su. Kai, abin da ake yi, ku ba ku da ido ne wai? Wai ku ba ku da ido ne wai da irin waɗannan matasan ake so a kawo canji wai? Kai, kai ka ce dan waɗannan mutanen ne ba su san ka, ba su san yankin ka, ka bari ƴaƴansu masu fito su kare su mana. Kai, har ka fito kana zagin dan uwanka, kana talakan Arewa, wai ka fito kana zagin dan uwanka akan waɗannan mutanen, akan abubuwan da ga hujjoji nan sun fi a ƙirga da an fito da su. Ka zo kana bidiyo ba riga, kana wani zagin Ali Suwaga, kana zagin mahaifiyarsa, kana zagin uwarsa, kana faɗin munanan maganganu a kansa. Wai duk dan me? Wai ya taɓa wai shugabanni, wai su wai shugabanni, wai su Matawalle da Nuhu Ribadu. Saboda ya taɓa waɗannan mutum biyu, ka ce bai ganin kowa, kowane shugaba wai bai ganin shi. Da wani shugaba ne ake taɓawa? Waɗanda suka cuce mu ko waɗanda suke maganganu, waɗanda a maganganun su ana ganin goyon bayan ta'addanci? Bari in gaya maka ji. Wannan abin da kake faɗa ba Ali Suwaga ne ya fara faɗan shi ba, kuma hujjojin da aka fito da su mun gamsu. Malam Murtala Asar, hujjojin da ya fito da su akan Matawalle mun gamsu. Duk barazanar da yake wai zai je kotu, zai je waye, ƙarshe ya je kotu, amma abin ya zama wasan ɓuya. Menene wasan ɓuya? Sai a je a ki zama, ko kuma a makin kai, ba a ma fara ma case ɗin ba, ba a fara yin case ɗin ba, kamar yadda wasu ma su ma sun je sun kai kotun, amma abin ya zama wasan yara. Sai dai a dawo ana threatening life ɗinka. Inda mu muna da tsoro, da ko magana ma ba za mu kare a media ba wallahi. In gaya ma, hujjoji sun fito, an fito da su. Kai, ba a ce an ɗaukan gidan ku bai ku ne za ku zo kuna gaya mutane an ɗaukan gidan Ali Suwaga. Ali Suwaga da yake hustling yana neman abincin shi a can, kuma zaluncin shugabannin ne, zaluncin ɗan siyasan ne ya fitar da shi daga Najeriya. Zaluncin shugabannin ne ya fitar da shi daga Najeriya. In gaya maka ji, in ba dan zaluncin Najeriya ba, shi ya fi ka abinci a Najeriya wallahi, ya fi ka gata. Kan waɗannan mutanen kake zuwa kana zagin wani talaka ɗan uwanka, kan waɗannan azzaluman.
Shi Nuhu Ribadu da ya fito yana cewa waɗannan 'yan ta'addan 'yan uwanmu ne, ba za mu bari a yaƙe su ba, wannan magana zalunci ce ko ba zalunci ba? Wannan magana da ya zalunci ce, kuma wannan magana karara yana goyon bayan ta'addanci da wannan magana tashi. Wallahi duk kun ji kun sani, amma saboda munafunci kun zo kuna wannan magana. Ko ba a ce an ɗauko kwangilar ka ba, kai kana wannan magana, sai Ali Suwaga ne zaka ce an ɗauko kwangilar shi. Ni ba da san ina cikin mako da waɗannan mutanen wallahi, amma wannan bidiyon da na ji ne ya ɓata min rai. Duk bidiyon da nake ji ma ban ga wanda ya zaka zo kana wannan maganganun wai an ɗauko kwangilar ku. Duk zaluncin da ake yi ba ku gani ne za ku ce an ɗauko kwangilar mutum ne? Ku ba ku da ido ne? Wannan mutanen za su zo suna sharholiya yayin da ake kashe al'ummar su, ba ruwan su. Kai ka bari dan su ya fito ya kare su mana. Kai dan su ne, ba su san ka, ba su san mai san ka, ba su san yankin ka. Kai kana jijiyar wuya talakan arewa wai an taba shugaba. Waye shugaba? Wane ne shugaban? Shugabannin da manzon Allah ya tsine ma irin su, wanda satin da suke yi a ƙasan nan, yan siyasar Najeriya ita ta mai da ƙasan bayan baya. Ai akwai irin su Ali Ndume. Ka taba jin wani ya ɗauko sai ya zage su? Saboda sun tsaya matalaka, kowa ya sani an fi ƙarfin su ne. Amma waɗannan mutanen, wace alama kake da ita sun tsaya matalaka? Wace alama? Irin su Matawalle, an faɗa Matawalle ana zargin shi da ɗaukar nauyin ta'addanci, kuma hujjojin da aka fito da su, mu wallahi mun gamsu da su, mun gamsu da su. Gwamnan jihar shi ya ce all indications sun nuna cewa Matawalle yana da hannu dumu-dumu a cikin ta'addancin nan. Gwamna sukutun lafiya ne, me yasa ba ku kawo wannan magana? In magana shugabanci kuke, wani shugaba ya wuce gwamnan jiha? Akwai shugaban da yake sama da gwamnan jiha ne a jihar shi? To ya fito ya faɗi Matawalle yana da hannu a cikin ta'addanci. Shi ma Ali Suwaga ne ya faɗa. Abinda Malam Murtala Asada ya faɗa, shi ma Ali Suwaga ne ya faɗa. Abinda Kamarawa ya faɗa, wanda shi yaron Matawallen ne, shi ma Ali Suwaga ne ya faɗa. Wannan wani irin abu ne wai? Wai kuma waɗannan su ma za su zo suna ce maka wai ƴan gwagwarmaya ne, wai su ma suna yi ne dan talakawa. Shi yasa zaka ji ya fara magana wai yana ma shugabanni, sai ce wai da talakawa, wai dan ya raba ku, ku ga cewa yana maku aiki. Kai, mu ba mahaukata ba ne, ba jahilai ba ne mu ba. Ka sani mu ba yara ba ne ƙanana, da shekarunmu da hankalinmu da iliminmu. Saboda haka ka sa abin da kake yi. Wallahi wallahi wannan guguwar da ta taso, in ba mai kwantar da ita, sai an samu canji bi iznillahi ta'ala. Ko ta hada da kai, ko ta hada da ni, ko ta hada da duk uban da ma za ta hada, amma in Allah da sai an samu canji. Da wanda yake Najeriya da wanda bai Najeriya, wanda duk ɗaya ne in kana kishin Najeriya. Me ya fitar da kai? Zaluncin shugabannin Najeriya. Dan haka Ali Suwaga, zaluncin shugabannin Najeriya fitar da kai. Amma kai da kake Najeriya baka kishin ta, ba abin da mu za mu ganka shi. Wallahi gara shi da bai nan. Saboda haka bai nan, amma ai duk ko makaho ne ai kai ma information din a social media kake samun shi. Sai abin da kila aka je aka zaunar da kai aka ce ka fito ka faɗa. Wannan wani irin abu ne? Duk babban hasadan masu zagin Ali Suwaga fa, mafi yawan su haushin da suke ji nashi ya taɓa iyayen gidansu, ko kuma an ga yana magana, magana shi na tasiri. Yau za a rufe ma Ali Suwaga account, idan ya buɗe wani sai kaga followers ɗin shi sun fi naka, ko suna nema su maida. Ali Suwaga yana faɗa kuma ana ji. Gashi bai kasan amma yana faɗa kuma ana ji. Kai kuma kana cikin kasan amma ba wanda ya damu da maganganun da kake. Shine babban abin da yake damun mutanen nan. Har ku zo kuna wani magana wai an taɓa wai shugaban su. Wai waɗannan shugabannin wanda Allah ya tsine ma, manzo Allah ya tsine ma irin su, wanda dumu dumu ga hannunsu nan, manyan gwamnonin jihohinsu sun faɗa, wanda ba gwamnonin su ba, jami'an tsaro, kai ɗan ta'addan da kansu sun faɗa, muna da audios da komai. Malam Murtala Asada a shirye yake da ya ba da hujjoji, ku zo ku kama shi ku kai shi mana. A zo a tai da shi inda ba da hujjojin ba mana. Ko an je kotun sai ya zama wani wasan yara. Haka suke yi, sai a kasa tsayawa a yi abin da ya kamata. Ba ku san komai ba sai shirme, ko kuma mutum ya sani amma son zuciya ya rufe mai ido. Har ku zo kuna magana wayan ɗaukan gida wasu. Kai yanzu masu fitowa suna kare waɗannan mutanen, ba a ce kwangila ko aka ɗauka ba sai wani. In kuɗi ne gaban mu, wallahi sai mu je mu gwamnatin Tinubu. Amma duk wanda zaka ga mun zo muna yabo, sai kaga ba kuɗi zai ba da ba, wallahi bai ba da kuɗin da zai baka. Wallahi ba duk wanda za mu yaba a ikon Allah, sai kaga bai ma da kuɗin da zai baka, ba zai a ce kuɗi zai baka. Amma ko waɗanda kuke karewa fa, waɗanda kuke karewa kafin su shiga ofis ɗin al'umma talakawa ne fitik, amma yau suna nuna sun fi kowa kuɗi a jihohinsu. Kuɗin al'umma har a ɗauko ana ba mutane suna ganin wannan. Kai, Allah kai mana maganin ɗan ta'addan daji da ɗan ta'addan cikin ofis.
Ci tsinanne. Har ni zaka kafe kana gaya ma wannan maganan, zan ci durin uwarka, ka bi ni a hankali. Ƴaƴan haramun kawai, munafukan banza. Ainihin munafikin musulmi, ana neman ku, ku ne munafukan musulmi matsiyata. Dan mai cin gutsun uwarka, ku din masoya annabi ne? Ku masoya annabi ne? Yan durin uwa shegu. Ganan yan uwanku dan gutsun uwarka masu kafe annabi suna ce mai yayi kama da, suna siffanta shi da sunan wasu halittu daban. A annabi yayi kama da kaza, annabi yayi kaza. Shegu la'anannu, ƴaƴan haramun, ba ku iya tanka musu ko ku ce musu ba daidai ba ne. Sai mu da kawai muka tsaya muku a wuya. Wawa kare kawai. Ni za ka kafe ka ce wai na yi sula wani ya zagi annabi, dan durin babanka, kai kafi ni san annabi ne? Kai kafi ni san annabi ne? Shege tsinanne kawai, dabba wanda bai san abin da yake.
Wato Aminu, dan uwarka, da ni kake faɗa, ba da yara yaran da suke zuwa su yi bidiyo ka bi su DM ka zage su. Ka gane ai. Ni na tare ka suke zuwa suna bidiyo akan bidiyon da na yi ba ne zaka dinga bin su ta DM kana zagin su. Don uwarka, ni ya kamata ka kalla kai ka dawo min ni da kai, ba wai yara ƙananan ba.
Kuma ni ne na faɗa na ce kai ne silan zagin annabinmu don uwarka. Duk wani hukunci da za a yi wannan arna, to kai ya kamata a yi maka fiye da nashi. Kuma sannan ka fito kana ta magana cewa wai a dubi bidiyon shi sama da shekara 1 da wani abu. Don uwarka, sama da shekara 1, waye san sa? Waye san sa? Amma lokacin da ka zo ka fara kawo magana da kai, da ka zo ka musu wannan abin, suka zo suka yi wannan abin, ta da waye ya jawo? Wannan yara yaran da kake bi da wa'annan da kake ganin su kana raina su, dama an ce wai ido wa ka raina wanda nake gani kullum, ba su ya kamata ka je ka dinga fatin kana bin su ta DM kana zagin su ba. Ni da kai muke yi, ni ya kamata ka biyo ta DM ko kuma ka san wata hanyar da zaka yi mu haɗu ni da kai don uwarka, sannan mu zo mu buga. Shege dan iska, ƙaramin dan iska kawai. Ni ne ai ba wai kana wani magana Kirista, mu ba ruwanmu da Kirista. Mu yanzu kai ne babban matsalar mu, saboda kai ne kake so ka haɗa fitina, kai ne kake so ka haɗa rikici, kai ne kake so ka kawo rikicin addini ko kuma a rikicin kabilanci. Duka kai kadai ne. Amma ka je kana biyo wa yara kana cewa wai gashi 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 gashi. Kai Aminu J Town, duk wani abu da kake yi fa mun riga mun sani. Wallahi jama'a, Aminu J Town baya sallah. Wallahi in kun ga Aminu J Town yayi sallah, to ya ga jama'a ne. Amma mu nan muna da yaƙinin cewa, muna tabbatin cewa waɗanda suke zaune da shi suka san sa sun tabbatar da Aminu J Town baya sallah. Saboda haka duk wannan abin da kuke ganin yana zuwa yana faɗa, wallahi yana yi ne kawai don ya haɗa husuma. Amma asali kai da ba ma sallar kake cikawa ba, dan iskan gari kawai. Duk da kafir ka riga ka fito ka ce kai dan iskan gari ne, ka zo kana bin yara dan sun yi bidiyo a kanka sun ce kai ne sila, ka dinga cewa wai kaza kaza, ka dinga cewa to in ma zagi ne da zagin malaman da kuma ai badu, ai kai ne a gaba. Ai wa'annan yaran ƙanana da suke zuwa suna faɗan gaskiya a kanka na yadda ka jawo aka aibaci addinin mu, aka aibaci annabin mu, wanda kai ne sila, ba su ya kamata ka bi ba. Ali Suwaga ne ya fara fito da maganar. Ali Suwaga shi ya fara fito da maganar, shi ya kamata ka bi ta DM ko kuma ka san hanyar da za ka yi ka zo mu buga ni da kai don uwarka. Shege ƙaramin ɗan iska, matsoraci kawai, matsoraci kawai. Sai yara sun yi bayani ka je ka dinga bin su ta DM kana zagin su, kana musu kaza kaza kaza. Ni ya kamata ka samu, ni ne na fito na faɗa. Kuma duk wanda ya san gaskiya ya san da cewa in ma wancan Kiristan yayi ba daidai ba, ko kuma ce yayi mugun kuskure, to kai ne sila, kai ne sila. Shege arne kawai. Muna zuwa muna ɓata bakin mu ma, ashe kai sallar ma baka yi, baka ma cika sallar. Wanda suka san ka suke jikinka su suka tabbatar mana cewa wallahi Ali, ka daina damun kanka akan Aminu, wallahi Aminu bai damu da ibada ba. Idan ko ga Aminu ya ibada, to ya ga cikin jama'a ne, amma wallahi baya sallah kwata kwata, baya sallah kwata kwata. Kuma ni na ga alama buri yana kama da mutum. Saboda haka ba da yara ƙanana za ka yi ba, ni ne muke fighting da kai, ni za ka kalla ka yi da ni, ba yara 'yan ƙanana da suke zuwa suna faɗan gaskiya akan ka ba, ba ka so a faɗa. Har kana wani magana cewa ai ba a san shi ba, dama aikinsa kenan. To kai me aikinka? Kai kuma aikinka haɗa rigima. Shine yanzu ka je ka ballo ruwa, ana so a goga wasu, duk da an goga musu, ka jawo an batar wa annabi, ka jawo an batar, an yi batanci ga annabi, kana so ka zama kanka kai shiru. To kai ne sila. Da ba kai ba da ba za a yi ba, da ba kai ba da ba za a yi ba. In dai za a yi wa wannan bawan Allah hukunci, to jama'a hada da Aminu J Town, kar a sake a barsa. Kuma zan ƙara maka warning, wa'annan yara yaran da kake zuwa kake bi a DM kake gaggaya musu magana, ba da su kake yi ba, da ni kake yi don ubanka.